Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga yadda ake canza hours zuwa minutes. So idan muka ɗauki question na farkon nan, aka ce 3 hours. Idan za mu canza 3 hours zuwa minutes, ya za a yi? Na farko, tunda an ce kowane minti 60 shi yake ba da awa ɗaya. So kun ga kenan minti 60 60 sau uku shine zai ba da awa 3 kenan. So kun ga minti 60, da 60 minute kenan, sau uku shine zai bada mi? Shine zai bada wannan 3 hours din in minutes, tunda kowane minti 60 awa ɗaya ne. So kun ga kenan minti 60 sau uku shine zai bada mi? 180 minutes. So kun ga kenan an canja 3 hours zuwa 180 minutes. Shikenan, an canza shi daga hours zuwa minutes. Idan muka ɗauki question na biyun nan, shi kuma aka ce 2 hours 25 minutes, wato awa 2 da minti 25 kenan. So idan za a canza wannan shi ma dukansu zuwa minute, wannan shi dama already yana minutes, wannan ne za a canza zuwa minutes, sai a haɗa su. So idan za mu canza wannan zuwa minutes, 2 hours kenan, za mu yi times 60 ɗinmu haka kenan, sannan plus wannan 25 minutes ɗin. Shine abin da za a yi. Yanzu nan 2 times 60 zai ba mu nawa? 120 minutes kenan, plus 25 minutes shi ma. So yanzu tunda dukansu sun zama a minutes suke, the same unit kenan, so za mu iya adding ɗinsu waje ɗaya. 120 plus 25, kun ga ya bada nawa? 145 minutes. Shikenan, mun canza awa 2 da minti 25 zuwa minti 145. So wannan shine yadda ake canza hours zuwa minutes. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗin ba, ku yi a ɗajin koyon lissafi, sannan ku yi pressing bell icon ɗin nan, ku yi liking da sharing videos namu. Mun gode.